Asibiti yake ciki.
Halin gaskiya da ka yau wannan ranar Litinin asibiti mun kulle shi. Duk wanda gwamnati take kawowa mu da kan asibitin namu mun haƙura da shi, domin babu jagoran da ya iya gabatar da aiki da ya kamata. A ringa kashe mutane gwara haƙura asibitin. Asibitin ne mun kulle da ka yau.
Yanzu ya za ku da marasa lafiya?
Marasa lafiya sai su tafi wani gurin tunda ba a kishin mu. An iya kama ɗauki.
Za mu nema musu wani gun.
Wanda ba shi da ƙarfin da zai je wani gurin kuma ya za?
To wani wani gurin a misali tunda ba kawo wanda zai kula da shi ba, ka gane, kaga wanda kula da shi ba ka wanda kula da shi ba, kaga kenan an ce ya mutu.
In ma yana
Haka ne mana. Mu kuma so muke kowa ya samu kyakkyawan makoma, ya samu kyakkyawan yanayi, amma mun yayin mu, mun iyayen mu, mun iyayen mu. Wannan abu muke so ta gani, ko ba ka ba ne? Wanda ba shi da yadda zai yi haka ne, dama da su muke, mu ba da kawai muke ba. To in an kalle su an tausaya musu, ana so a magana abun, to canjin da aka mai tabbata a kamar wanda muke so, a cikin wanda ba masu.
Amma da baki kiran ai gara baki baki.
To ai wani ai mu na mu fari tas ne, shi kuma wannan bakin ma yawa mu na fari tas ne yanzu, domin dama ya taɓa yin aiki mun san shi ya iya, ko ba ka ba ne?
Kwara baki.
Shi ko wannan rashin iya ta sa ba ma san sa, domin da ka zo kana neman lafiya a halaka maka rayuwa, gwara ce babu shi.
Ibrahim Waziri.
Ibrahim Waziri.
Ibrahim Waziri.
Ibrahim Waziri.
Ba ma yi.
Ba ma yi.
Ku kuma ai ba nan baya za ku
Interview.
Da Allah kun ga mu za mu yi gabar mu dawo.
Sun ba mu nami time ko kawai mai da kowa ba.
Ina ne ya fi location?
To ya za mu yi interview?
Eh, saboda a yi abin a cikin tsari.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin kowa mai komai, tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu al'umma, sunana Salisu Yawo, sakatare na WDC na wannan asibiti mai albarka, Tamburawar Gabas Primary Health Care Board, Primary Health Care Hospital. Abinda muka isa muka kirawo wannan al'umma saboda ba mu amince da jagoranci na Ibrahim Waziri ba.
Ja baya, sau ɗauki sahun da kai. Kai, ku dawo ta baya nan ya
Saboda irin
Ai wannan
dawo ta baya.
rashin ci gaba, wulaƙanta ma'aikata da sace
dinga ɗauka.
Kai, ja baya kusa da ban jikin na'urar.
kayan asibiti irin su magunguna, irin su kuɗaɗe.
Kai, ban jikin na'urar da Allah.
Ina cin mutuncin al'ummar wannan gari, ina lalata abubuwan da suke cikin asibiti, ya kori ma'aikata da yawa saboda rashin mu'amalarsa.
Ina Ibrahim Mansur?
Ma'aikata da yawa duk sun bar wannan asibiti. Muna da ma'aikata mutum 32 a wannan asibitin, amma ma'aikata mutum huɗu zuwa biyar ne suke zuwa aiki. Muna da 'yan kashuwal mutum shida, amma mutum biyu ne suke zuwa wannan asibitin. Duka rashin, saboda rashin mu'amalarsa, saboda rashin iya aiki, saboda bai san ya kamata ba.
Ku ɗan matsa kaɗan
Duk hanyoyin da za mu bi mun bi don a tashe shi daga wannan asibiti a turo mana wani.
Kai ku ɗan matsa. Ku matsa, ku matsa.
Mun rubuta takarda, mun kai wa HOD medical, mun kai wa chairman, an kai wa board, an turo da takarda ta transfer, an tashe shi daga wannan asibitin, an kawo sabo, an yi alkawari ranar Laraba za a zo a yi handing over. Muka zo ranar Laraba don mu ga yadda handing over za ta wakana, ice shi bai san ma da maganar handing over da transfer ba gaba ɗaya.
Kai da Allah ku ɗan matsa. Ku ɗan matsa.
Abin da muke so shine an tashe shi daga wannan asibitin, kar ya ƙara dawo mana wannan asibitin, domin entirely al'ummar Tamburawar Gabas ga baki ɗaya ba sa buƙatarsa, ba sa son aikinsa, saboda bai ma san aikin nasa ba gabaki ɗaya.
Ku matsa mana.
Dalilinmu shine an kawo mace da ciki ba ta da lafiya, an zo ya ce haihuwa ce, ya rubuta mijinta magunguna ya je isayo, kafin ya dawo ya ɗaura mata ruwan da bai kamata ya ɗaura ba, matan nan ta mutu.
Ina ciyaman? A'a.
Na biyu, harkar magunguna na DRM
Ina Alasa?
Alasa gashi nan.
Kira mun shi.
ina kwashe. Na uku, ina cire kuɗi babu sanin WDC chairman na wannan asibiti. Na huɗu, magungunan da ake kawowa kyauta a rabawa al'ummar wannan gari mai albarka, ina kwashewa ize isayar babu taimakon al'umma. Na huɗu, ɓangaren WDC baya taimakon su, babu haɗin kai da su haka gaba ɗaya. Na huɗu, akwai ɓangaren Kacima wanda ma'aikata ake cire kuɗin su wata suke zuwa suke karɓar magani.
Wallahi sai mun yanke yatsu. Komin girman ƙato.
Wallahi akwai ma'aikacin da yana ciwon hannu zuwansa sau uku, amma Ibrahim Waziri ko paracetamol bai iya bashi ba.
Dan gyara kai. Ku dan gyara. Dan gyara. Ina ragowar mutanen za su yi magana?
Amma duk wannan
Gashi nan kaga ga kansila,
Sai wa?
Kai.
ga chairman WDC, ga wakilin gari, su huɗu ne za su yi magana kawai.
alhamdulillah mun rubuta takarda, mun kai wa HOD medical, mun rubuta takarda,
Su huɗu ne. Ga chairman WDC can, ga can.
Mun kai wa ciyaman namu na Wara
Daga shi sai shi. Ga wakili can, ga kansila.
Duk su matso.
Amma abin da yake nuna mana
Ai kawai duk wanda ka nema shi kenan.
A'a, abin da nake so da sun gama kawai ka tura musu wani tunda ni
Amma saboda yana da gata ne a hospital
Ba matsala, ga su a jere.
Tana da suna Hajiya Asabe, ita ce darakta a gurin, ita ce gatansa, ita ce ta ɗaure masa gindi don ya ci mutuncin al'ummar wannan gari mai albarka, don ya rinka sace mana kuɗin asibiti, don ya rinka kwashe magungunan da aka kawo don a taimaki al'umma yana sayarwa.
Ba ingancin sa
Ina so ɗan dinga yin baya ne, kun zo kun
Da yana da ingancin, ya zai ɗaura wa mace ruwa ta mutu?
Gaskiya ne. Kwana ne gare.
Wannan gaskiya ne.
Amma dole akwai sila. Yanzu za ka tsallaka titi ka ce ba za ka duba titi ba ne? Idan mota ta buge ka, wanda imani kake da shi? Ya zo idan zai ɗaura ruwa, ka zo baka da lafiya, za a ɗaura ma ruwa, wallahi sai kashe maka jijiya. Bai iya ɗaura ruwa ba. Ko yanzu ku same shi, ku je da mutum uku ku ce isa musu ruwa.
Akwai mata ba ma yi.
Na'am.
Assalamu alaikum. Ni suna na Sani Ibrahim Garba, wanda a yanzu ne kansilan wannan mazaɓa na Tamburan Gabas. Gaskiya ina baƙi cike takaici da yadda ake kallon mu, ake wulaƙata, ake cin zarafin mu 'yan ƙauye. Wannan abun ya tayar mun da hankali. Mu a ce ba mu da gata, ba mu da galihu, a kawo mutum yana kashe mana mutane, yana illata mana mutane, amma mun kai kuka, mun kai kuka, kyar mataki a kai. Wannan abun yana ci mun zarafi. Ba mu da gata ne mu, ko ba mu aka yi ba, ko ba mu da iyaye? Ya zo kuna yana kashe iyayenmu, yana kashe matanmu, yana kashe kannunmu. Duk abin da ya gana mana. Yau muna da ma'aikata mutum 32. Zai zo ya samu mutum yana cikin aiki, zagi uwarsa, zagi ubansa, ya ce fita kamar asibiti na, ya bai ta kamfaninsa. Kar ku manta, wannan wanda ya tafi tsohon in charge kafin shi ya zo, ya kawo ungozo mata su suke karɓar haihuwa, amma daga zuwansa ya kore su, ya ce shine ungozoma, shi zai karɓa haihuwa, ko bai san aikin ba, bai iya ba, yana kashe mana mutane.
Amma a matsayin ka na jagora a wannan yanki,
Tun da karan da wani labarin ya same ni, saboda bakin ciki ta kashi ban iya zama ba. Na haɗa kwamitin dukkan da BDC wanda suke da alhaki akan wannan abu, na ji bayanansu, na ɗauke su muka tafi local government, muka je wajen HOD na medical, na yi masa bayani, na kai mata takarda, na kira jagororinmu na Wara kan kam, na gaya musu a mutumin nan ƙarshe cewa ba uban da zai tashi daga Warawa. To abin da ya sa muke tsoron wannan rana, wallahi tallahi idan muka mai da matasa ba zai ji daɗi ba. Mun kare su, mun danne su, shi ne abin da mu yi da kai.
To ina
Abin da muke buƙata, kamar yadda aka kawo shi wani
To su matso, su dawo.
Yana gama za su
Amma da dawo garin wallahi duk abin da mai hijira.
Bidiyo muke ne, ba buƙatar sai mun tsayar mun sake shi yasa ya ce musu su matso daga nan, yana gamawa
Kada ka dawo garin Tamburan Gabas dai Mun ce ba ma so. Mu ne yan garin, mun ce ba ma so. Wallahi tallahi in ya ƙara garin, duk abin da aka hijira kansa. Gwamnati ta ɗauke shi aiki, amma ba abin umarnin gwamnati, ya raina ta, saboda yana da uwa gindin murhu.
Zuwa ne baya yi.
Ina zuwa aiki. To ai dole zo, ya zo yana samun kuɗi, yana abin da ya ga dama, ya kora abokan aikinsa, ya mai da kun kamfaninsa, ai dole ya zo. Ai wannan damar ta sa ya ƙi bar ma'aikatan suka san aiki zo su yi aikin su. Ya zo ya hakkin ɗin komai, shine duk abin da ka sani shine daidai da wanda yake suna mai ɓangaren magani.
Pharmacy.
Pharmacy baya ba su damar su. Duk abin da ka yi tattare kansa kamar sa aljihu.
Komai shi yake sai.
Nan fa bayani aka zo aka yi akan kuɗi yake cewa cak, aka ce zo bayani ake kashe kuɗin nan. Akan wannan bayanin ya samu chairman da WDC na kwamitin ya kama zagin inda ya fito.
Kuma tsoho ne, ya kusa ya fasa. Kuma ya kusa ya fasa.
Yana cire riga.
Kuma ɗan garin nan ne.
Ya cire riga zai daki bawan Allah nan. Yau bawan Allah da mun ba ƴaƴansa sun zo sun mataki.
Iya mu ma mun isa ba ƴaƴansa ba. Zai ci
Amma muka yi amfani da wannan damar muka hana su, muka danne su, to mun yi abin da mai mu ma ƙarfin mu ya kare kan wannan abu.
Dai me fatan?
A yanzu fatan mu kai
Fatan mu kawai zai rubuta mana hand over. Ya zo a hand over da shi.
Wannan ta Litinin kare kare Tamburan Gabas. Ba ma san sa, ba ma ƙaunar sa, ba ma san sa, ba ma ƙaunar sa.
A ya zo ya karɓi hand over, ya zo ya hand over da shi.
To alhamdulillah, kuna ji da kunnan ku.
Fatan mu abin da zai zo hand over kawai garin nan. Abin da zai kai shi hand
Tuna ba na goyon bayan ta inda ya fitina ce. Saboda haka irin korafi da mutane suke yi a kai, ni abin da al'umma ta tafi so nake so don
Gaskiya ne ba.
Na gaya masa, na yi alkawari ni dai da kaina in ce mai rigima da ina ganin ina sama da jikoki da 'ya'ya. To in aka ce ku ni na goyi bayan in fitina da wani mutum, ai fa rayuwa ta bata.
Hakan ta yi ƙoƙarin faruwa ne, baba?
Ta yi ƙoƙari, tunda ya taɓa cewa da ni a sai ya cire fasima tana hancinsa.
Takunkumi.
Ce zai sai mu da kuma Ga bayis ɗina wakilin gari, ga 'yan kwamiti ɗina suna cewa ibari ibari. Na ce to ni wanda ni tun da nake ma a rayuwata ina shugabanci sama da shekara 40, ban taɓa samun mutum da ya lakacin hanci.
Yanzu me kuke so?
Fatan mu kawai kamar yadda postin ya zo aka ce an tahe mu, mun san ba ƙarya ce ba.
An ce an janye fa baba.
To in an janye ba
Mu ba ma so ai.
Ba mu gani a rubuta ba, da baka ne.
Ko an janye ba sai a sake ba.
An kawo muku
Tunda mun nema canza mana ba.
An kawo An kawo madadinsa.
An kawo madadinsa.
Ya zo masu hand over.
Ni ban zo ma gurin hand over ba ma, ina wani gurin, amma 'yan kwamiti ɗina da wakili na gari sun zo, mataimakina ne. To sun ce ga to salamu alaikum.
Sunan malamin da fari.
Wallahi sarki.
Jama'a, assalamu alaikum. To, sunana Umar Garba Aliyu, wakilin dagacin Tamburan Gabas. To, Akwai kwamiti na WDC.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Sun samu masarauta, sun shaida.
Allah ya ƙara lafiya.
Akwai abubuwa da yake faruwa tsakanin shi Ibrahim Waziri asibiti ɗaya da al'umma gari. To, sun kawo labarin cewa an masa transfer, har zuwa wannan lokaci bai tashi a bar asibiti. To, kuma gaskiya ɓangaren mu na iyayen ƙasa, duk abin da al'umma mu suke supporting, to shi muke supporting.
Gaskiya ne mai gari, gaskiya ne mai gari.
Haka Goyon bayan su 100% akan wannan kudiri da suka taso da shi na maganar canjin Malam Ibrahim Waziri.
Kai sarki. A matsayin ku na iyayen ƙasa, duk wannan dabarwa da ake yi, kun zo kun same shi, kun haɗa gemu da gemu da shi?
Gaskiya ne. Kaga dai na farko, ni a matsayina na vice chairman na WDC, mun yi zama da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ba a samu gyara a kai ba.
Yanzu me fatan ku?
Fatan mu kawai canji.
To.
Alhamdulillah.